بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1447, wadda yau 15 ga watan 6 miladiya tana 2026. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imominsa na zahiri da baɗi. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Ayyukan da muka gabatar, Allah ya karɓa mana. Wadda za mu yi, Allah ya datar da mu daidai, ya sa karɓaɓɓu ne wadda za su amfani mu ranar alkiyama. Kamar yadda aka sanar, yau insha Allahu mun dawo bakin karatuttukanmu na yau da gobe. Za mu fara da darussanmu na goron sallah. Yau insha Allahu za mu yi darasi kan manufar aiko manzanni da Allah ya yi ga mutane. Allah ya aiko manzanni da yawa. Da kansa a ƙur'ani ya ce ba wanda ya san iya adadinsu in ba shi Allah ba. Walaƙad arsalna rusulan min qablika.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Gashi, ka gani ko? A wani gu ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko manzanni da yawa kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Minhum, daga cikinsu, man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Daga cikinsu akwai wadda mun baka labarin su, daga cikinsu Allah ya ce akwai wadda ba mu baka labarin su ba. Za a tada alkiyama, Wani sai a filin alkiyama a nuna ma annabi a ce wannan ma manzo ne da muka aiko shi zuwa ga al'umma kaza. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka. Allah ya ce akwai manzanni mun kissanta maka labarinsu da bayanansu. Allah ya ce akwai waɗanda ba mu kissanta maka. Kuma waɗannan manzanni Allah ya aiko su ne on and on, ba sa yankewa. Summa arsalna rusulana tataran.
أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allahu akbar. Allah ya ce thumma arsalna rusulana tataran. Allah ya ce sai muka aiko manzanninmu wannan bayan wannan. Wannan na mutuwa sai a tada wannan, wannan na mutuwa sai a tada wannan, wannan na shuɗewa sai a tada wannan. Wata alƙaryan akan turo mata manzanni biyu lokaci guda ko manzanni uku.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Wannan alƙarya da Allah ya ba da labarinta a suratu Yasin, ita kaɗai alƙaryar manzanni uku Allah ya tura mata. To waɗannan manzanni da Allah ke turawa a jere a jere, wani lokaci a haɗa biyu uku lokaci guda, idan wannan manzon ya mutu wannan ya zo, akwai hikima ko babu? Akwai hikima. Yana daga cikin abin da za ka jahilci kanka ka halakar da kanka shine ya zama ka gagara fahimtar alaƙar da take tsakaninka da Ubangijinka. Ka gagara fahimtar. Da yawan mutanenmu suna rayuwa ne yadda muke rayuwa. Menene manufa na rayuwarsu? Menene manufa na shar'anta musu addini? Menene manufa na aiko manzo ko manzanni? Ba su sani ba, kuma baya daga cikin abin da suke buƙata su sani. Ba zai yiwu Allah ya samar da wani tsari na shar'anta manzanci, na aiko manzanni da saƙonni, kuma a ce babu dalili ba manufa cikin aiko waɗannan manzanni ba. To daga cikin manya-manya ko lamba ɗaya na dalilai da ya sa Allah ke aiko manzanni zuwa ga al'umma, wallahi shine kar a mai tarayya.
Allahu akbar. Allahu.
Domin ɗaya daga cikin dalilansa shine ya yanke maka hanzari don kar ku haɗu ka kawo uzuri. Allah na aiko manzo zuwa ga al'ummarsa, zuwa ga mutanensa, domin manzon ya fayyace musu hakkin Ubangijinsu daga hakkin waninsa, ya kuma gaya musu baya lamuntan a haɗa hakkinsa da hakkin waninsa. Jama'a mun fahimta? Duk annabin da kaga an turo, duk manzon da kaga an turo yayi magana da wata al'umma ko wani mutum, zaka samu babban asamin da aka bashi shine ya ma mutanen bayanin karfa su kuskura su haɗa Allah da wani. Malam, duk yadda ka riƙe sallah, duk yadda ka riƙe ƙiyamun laili da tahajjud, duk yadda ka riƙe karatun alƙur'ani, duk yadda ka riƙe abun da ka riƙe, kaga wannan gibin in kai sakaci da shi, wallahi waɗancan ba za su amfane ka ba. Duk abin da aka gina a musulunci ya ɗoru ne akan kaɗaita Allah da bauta, kar a yi tarayya. In aka rasa wannan, duka abin da aka gina Wallahi bai ginu ba. Bai ginu ba. Duk abin da aka gina bai ginu ba. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah da kansa ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Allah ya ce haƙiƙa mun tayar, mun tura cikin kowace al'umma da manzo. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Duk wata al'umma Allah sai da ya tayar mata da manzo. Wato ka ɗauki, ka lura da yadda Allah ya ɗauki maganan aiko manzannin nan serious. Ba wata al'umma da za ta zo ko da wasa ta shuɗe wai ba a turo mata da manzo ba yaƙi. Ya kamata ka gane akwai wani abu behind aiko manzanni. Allah ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aika ma kowace al'umma da manzo, ani ibudullaha wajtanibu tagut. Allah ce saƙon da muke bashi ya gaya musu, ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagutu. Ɗagutu shine duk abin da za a bauta wa koma bayan Allah. Duk annabin da aka tada shi za a aike shi zuwa ga mutanensa, saƙo na farko da ake bashi a ni'budullaha shine ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abu da za a riƙa abin bauta koma bayan Allah. Allah ce kowace al'umma mun tura mata da manzo, kowace al'umma kuma saƙon da muke ba wa manzon na ɗaya shine ya gaya ma al'ummar ta kaɗaita Allah da bauta, kar ta kuskura ta riƙi wani abin bauta koma bayan Allah. Jama'a muna fahimta? Wato yana da kyau ‘yan uwa, waɗannan ababa mu fahimce su da kyau. Dalilin da yasa kake addini don ka shiga aljanna. Dalilin da yasa kake addini shine don ka rabauta. Wannan matsalar ita fir Allah ya ce wallahi in ka tafi da wannan matsalar shi fa ba zai yi haƙuri ba. Ya rantsi ya ce ba zai yi haƙuri ba. Duk manzon da Allah ya aiko duniya, saƙon da yake fara bashi ya gaya wa mutanensa, ku kaɗaita Allah da bauta, ku nisanci bautan komai kuma bayan Allah. A suratu Taha yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ce ba mu taɓa aika wani manzo daga cikin manzanni ba kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga wannan manzon, Allah ilaha illa ana. Allah ce ni kadai ne abin bauta, ni ɗaya, fa'budun, ku bauta ne. Duk manzon da Allah ya ɗaga, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ban taɓa aika wani manzo daga cikin manzannina ba kafin ka, face duk manzon da na ɗaga nakan mishi wahayi ne, ba abin bauta da gaskiya sai ni, kuma ku bauta ni. Mansilat, duk inda ka ga wani saƙo yana bin bayan wannan ne. In ba a samu wannan ba to ba a fara ma wancan ba, ba a ma fara wancan. In ba a samu wannan ba wallahi ba a fara sallah ba, ba a fara azumi ba, ba a fara zakka ba, ba a fara komai ba.
Ka fahimci musuluncin da kake yi da kyau, kuma ka fahimci ai kake yin sa. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu taba aika wani manzo ba kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa ga wannan manzon, Allah ilaha illa ana, cewa babu abin bauta da gaskiya, Allah ce sai ni, fa'budun, ku bauta ne. To duk kuma abin da aka yi wahayi wa manzo, ai shi ake so ya isar ma al'ummarsa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa idan ka dubi tsarin musulunci da yadda musulunci ya zo, yana da kyau mu kyautata tunaninmu game da addininmu da makomarmu. Iya ribar mu mafi tsada da Allah ya mana baiwa da ita shine addini. Duk abin da musulunci ya zo, duk abin da musulunci ya zo da shi, za ka samu wannan lamban shine ɗaya. Sannan duk abin da za a goya, za ka samu an goya shi ne a kan wannan kyawa. Ba wani abu a musulunci mai cin gashin kansa, wai tauhidi ma ya ci gashin kansa. Duk abin da za a gina, har ma ka samu an gina shi ne akan tauhidi. Saboda haka daga inda tauhidi ya rushe, duka sun rushe. Ba za a ce to tauhidi ka ci gashin kanka, sallah kai ma ci gashin kanka, yadda ko ba tauhidi sallah na nan, a'a. Saboda haka duk wanda zai yi magana, duk wanda zai yi magana, in dai a musulunci ne, ko annabi ne, ko manzo ne, ko sahabi ne, wani daga cikin magabata ne, da ka samu abin da zai fara maka magana a kai shine asalin farko, addinin nan na Allah ne. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka don ka bauta mai shi kaɗai, ba fa don ka bauta mishi ba, ka bauta mai shi kaɗai. Shine ma'anar la ilaha illallah. La ilaha, kore duk wani abin bauta da gaskiya, illallah, sai Allah. Saboda haka sunan musulunci ma ya samu asali ne daga bauta ma Allah shi kadai. Saboda haka kar ka damu kana yin bauta, abin damuwar shi kadai kake bautawa?
Na'am. Gaskiya ne.
Ka duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da ya isa wadin Tuwa, lokacin da Allah zai manzantar da shi. A suratu Taha Allah ce, wa hal ataka hadisu Musa?
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Wa ana ikhtartuka.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Kaji ko? Sai ce innani ana Allah la ilaha illa ana.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Ayya. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hal ataka hadithu Musa? Allah ce mishi labarin Annabi Musa ya taba zuwa maka, ka taba ji? Idra naran, lokacin da ya hango wuta bayan ya fito daga Madayana da shi da iyalinsa suna tafiya, to sai suka bata a hanya. To sai ya hangi wuta tana ci a cikin jeji. Faƙala li ahlihim kuthu, sai ya ce ma iyalinsa ku zauna a nan, ku jira ni, inni anastu nara, na hango wuta, la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala nari huda, bari na je, in ma ban samu hanyar da za mu bi batun daga wutar, mu samu wadda ya kunna ta, sai in ɗauko bakin garwashin wuta, domin a lokacin ana sanyi, mu hura mu ji ɗumi kafin gari ya waye, mu nemi inda za mu bi. Au ajidu ala nari huda, ko na samu wadda zai nuna mana hanya a wajen wutan.
Ya ce ku jira ni. A wata sura ce sa'atikum bi khabari, zan zo muku da labari. Falamma ataha, lokacin da Annabi Musa ya isa inda wutar take ci, nudiya ya Musa, sai ji an kira shi an ce mishi ya Musa, inni ana rabbuka. Allah ya ce mishi ni ne Ubangijinka. A suratul Naml ya ce mishi innani ana Allah. Ba kana ji ana Allah Allah ba? Allah ce to ni ne Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Inni ana rabbuka, ya ce ni ne Ubangijinka, fakhla'na alaika, cire takalmanka, innaka bil wadil muqaddas tuwa, don ka shigo wadin tuwa mai tsarki.
Allahu akbar.
Wa anaktartuka, Allah ce kuma ni na zaɓe ka zaka zama manzo.
Allahu akbar.
Ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami.
يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Wa anaktartuka, ya ce mishi Musa ni na zaɓe ka da kaina zaka zama manzo. Sai ya ce mishi fastami lima yuha, ka ji da kyau abin da zan gaya maka, ka ji da kyau abin da za a ma wahayinsa. Kun ji abin da ya gaya mishi? Innani ana Allah, Allah ya ce ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba abin bauta da gaskiya sai ni, fa aqimi salata li dhikri, ka tsayi da sallah don tunani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kun ji saƙon farko? To fitowan Annabi Musa har da gwagwarmayan karɓan yancin Banu Isra'ila ya fito, amma wala abin da aka fara gaya mishi kaɗaita Allah da bauta. Ƙarshe kissan zaka ji ana cewa fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibuhum.
رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Fa'atiyahu, Allah ya ce Annabi Musa da Annabi Harun ku je wa Fir'auna, faqula ku ce mishi inna rasula rabbika, mu biyun nan manzanni ne na Ubangijinka, fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum, ka sake ƴan uwanmu banu Isra'ila ka daina gana musu azaba. To duk da za a je karɓan yancin banu Isra'ila, amma wallahi maganan da Allah ya fara mishi shine maganan kaɗai tashi da bauta. Shi yasa duk ɗan gwagwarmayan da yake ganin wai sai an ajiye addini a gefe a yi gwagwarmaya, wallahi ya yi asara. Tsiyar mai yancin za ta maka in kwanciyar kabari ya ɓaci. Tsiyar mai yancin za ta maka in haɗuwarka da Allah bai kyau ba. Jama'a mun fahimta? Innani ana Allahu la ilaha illa ana, ni ne Allah ba abin bauta da gaskiya sai ni. Fastami lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa aqimi salata li dhikri fa abudni wa aqimi salata li dhikri, ka bauta mini ka tsayi da sallah don ambatona. Kun ji inda aka fara? Wato ka je ka ɗauki Alkur'ani ka dinga bi duk magana inda a yi. Lukman faɗansa ya ajiye, yaro ne da bai wuce shekara 7 zuwa 9 ba, yana so ya mai nasiha, amma bari ka ji abin da ya fara gaya mishi.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Wa idh qala Luqman li ibnihi, Allah ya ce lokacin da Luqman ya ajiye ɗansa wa huwa ya izuhu, yana mai wa'azi, ya bunayya, ya ce ya kai ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kar kai shirka da Allah. Kenan kaga naziri abin da ake fara koya ma yaro kar yi shirka wa Allah. Inna shirka la zulmun azim. Sai ya biyo hakkin iyaye, sai ya biyo kaza, ƙarshe sai ya zo yake koya mishi yadda zai yi mu'amala da mutane. Wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha.
للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wala tusayyir khaddaka linnas, karka dinga daga haɓanka wa mutane, ma'ana karka dinga ma mutane kallon banza. Wala tamshi fil ardi marahan, karka dinga tafiya kana takama. Amma fa duk wannan karatu na tarbiyya da za a ma yaron, abinda aka fara ce mishi, kar ka taba gefen Allah. Yawa. Karka shiga hakkin Allah, karka yi shirka ma Allah. Inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne, babban zalunci. Jama'a, mun fahimta? Duk abin da za ka yi, dubi Annabi Yusuf lokacin da yake zaune a kurkuku, alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa dakala ma'ahu sijina fatayan. Bari ku ji wannan ayoyin.
فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Menene?
وقال الملك إني أرى سبع بقرات.
Arma kuma baya. Wa dakala ma'ahu sijina fatayan qala ahaduhuma, sake karantawa.
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا.
Wa qala al-akharu.
وقال الآخر إني أراني وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Ahmilu fawqa ra'si khubzan. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Wattaba'tu millata abai.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ya sahibai sijini a arbabun mutafarriquna khairun.
أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار.
Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum.
إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله.
Amara Allah ta'budu illa iyyahu.
تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya maka albarka. Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijina fatayan. Annabi Yusuf ya shiga kurkuku ne tare da waɗansu samari biyu. Qala ahaduhuma, ɗayan yadda suka lura da Annabi Yusuf da baiwar da Allah ya ma Annabi Yusuf. Qala ahaduhuma, ɗayansu sai ya ce ma Annabi Yusuf, inni arani a'siru khamra. Yace na yi mafarki, a mafarkin na ganni ina matsar giya, ina tace giya wa mai gidana. Wa qala al-akar, ɗayan sai ya ce Inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan. Yace ni kuma na yi mafarki ina ɗauke da waina, gurasa ko masa a kaina, ta'kulu tayru min, tsuntsaye suna zuwa suna cafa daga kai. Nabbi'ina bi ta'wilihi, ka ba mu fassaran wannan mafarkinmu, inna naraka minal muhsinin, don muna ma kallon mutumin arziki. Ƙala, sai ya ce musu, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'atukuma bi ta'wilihi. Yace ku kwantar da hankalinku, ba fassarar mafarki ba. Inda za a zuba muku abinci daga gida a kawo muku nan, zan gaya muku miyan meye, me da me da me a cikin abinci. Qabla an ya'tiya kuma, kafin ya iso inda kuke.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Zalika min fadlillahi alaina wa ala, ko zalika mimma allamani rabbi. Yace wannan abu ne da Ubangiji na ya sanar da ni. Yanzu ba maganar mafarki suka mishi, ya fassara musu mafarki. Sai ya ce a ajiye maganar mafarki tukunna. Sai ya ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Sai aka dawo kan tauhidi.
Allahu Akbar. Allahu
Kun fahimci magana? Abinda suka tambaye shi fassarar mafarki. Me addinin su wannan bai shafe shi ba, ba su gaya mishi ba. Me addinin ka ba su tambaye shi ba. Amma ga abinda suka tambaye shi, ku ji shi kuma abinda yake musu bayani.
Allahu Akbar.
Ya ce musu ba wannan mafarkin da kuka yi ba, inda abinci za a sa a kawo muku, zan gaya muku tun kan abincin ya iso ga irin abincin da aka yi, ga abin da za a kawo muku, ga kuma yadda aka sarrafa abincin. Wannan kuma wani abu ne da Allah ya sanar da ni. Sai ce amma ku sani, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi. Ni fa tuni na bar hanya, na fita, na yi watsi da hanyar waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wa hum bil akhirati hum kafirun, wanda suka kafirce maranar lahira. Sai ce wata ba'atu millata aba'i, ni fa na bi hanyar iyayena ne, Ibrahima wa Isaka wa Yaquba, hanyar tauhidi kenan. In ka ji wannan layin to dodar kenan.
Allahu Akbar.
Wata ba'atu millata aba'i, yace na bi hanyar iyayena ne, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, ma kana lana an nushrika billahi min shay'in. Yace ba zai yiwu gare mu ba, ba zai saɓu ba mu yi tarayya ma Allah da komai. Zalika min fadlillahi alaina wa alan nasi walakinna aktharan nasi la yashkurun. Yace wannan kuma falala ce ta Allah gare mu da mutane, mutane ne ba su godiya. Ya sahibai sijini, sai yace ya ku abokaina da muke zaune a kurkuku, a arbabun mutafarriquna. Ku ji fa tambayan da suka mishi, ku ji abin da yake gaya musu, saboda dama wannan shine lamba 1.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Duk abin da kuka je kuke damawa, in kuka bar tauhidi a baya, to kun bar komai a baya. Ya sahibai sijin, ya ce ya ku abokaina da muke zaune a kurkuku, a arbabun mutafarriquna khairun? Shin yanzu riƙe ababen bauta daban-daban barkatai, wannan ya bauta ma wancan, wancan ya riƙe wancan, khairun amillahu alwahidul qahar, ko riƙe Allah ɗaya mai rinjaye? Sai ce musu mata abuduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum. Duk abin da kuka riƙe kuke bautawa, saboda ya lura hanyar da suke ta shirka ce. Sai ce ba matsalar, domin a fassarar mafarkin ɗaya za a sare kansa, to amma ko an sare kansa inda tauhidi da sauƙi. Ba sare kan ne matsala ba, kwanciyar kabarin. Saboda haka sai ya bar wannan, sai ya dawo doron wannan bayani da yanzu muke karantawa. Jama'a mun fahimci da ake duk yadda kake ganin abun da nauyi, ka yi haƙuri, shine layi mai kyau ne. Hakkin Allah ya fita bayi cuɗuwa da na wani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Mu'az zuwa Yemen, sai ya ce mishi falyakun awwalu mata da uhun ilaihi shahadata Allah ilaha illa. Ya ce ya zam abu na farko da zaka kira su akai shine shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya tura shi a matsayin malami ne, zai je ya koyar da su addini, Ya koya musu Ƙur'ani, shi zai karɓi zakka, shi zai raba zakka, shi zai yi komai. Amma wasiyar da Annabi ya mishi, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Farkon abin da zaka fara da shi, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, da kuma shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzo ne na Allah. Ni jama'a, muna fahimta?
Sosai.
A wannan hadisin Ummu Salma, wadda al-Imam Ahmad ya fitar, muna yawan maimaita hadisin hijiran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Habashi. Ai da Ja'far ya tashi a gaban sarki Najashi, ya ce, "Ayyuhal malik," ya ce, "Ya kai wannan sarki, kunna qauman ahla jahiliya." A wata riwaya, kunna qauman ala shirk. Yace mu mutane ne da muke rayuwa akan shirka a jahiliya. Na abudul asnam, muna bauta ma gunki. Wa na'kulul maitata, muna cin mushi. Wa na'til fawahisha, muna zakke ma kowace irin alfasha. Wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci. Wa nusi'ul jiwar, muna munana zamantakewa da makwabtaka. Wa ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if, sannan mai ƙarfi yana cinye maras ƙarfi, ma'ana mai ƙarfi in ya taɓa maras ƙarfi sai Allah ya isa. E, irin rayuwar Najeriya ke haka ne. Kai yanzu ka isa ka ce za ka yi shari'a da wani ɗan majalisa? A baki ne za a ce 'yancin ku ɗaya, amma kai ma ka san a Najeriya cewa 'yancin ku ba ɗaya ba ne. A ƙarya ne, kai ma ka san ba ɗaya ba ne. Wadda mutum a Najeriya ana zuwa a kama shi a tafi da shi, ya yi kwanaki bai ma san akan me aka kama shi ba tukunna, bai ma san me ya haɗa shi da wa ma me ma ya yi ma tukunna, bai ma sani ba.
Kai. Allah ya gyara mana.
Jama'a, mun fahimta? To, abu na farko shine hakkin Allah. Fa kunna ala zalik, ya ce to muna rayuwa haka a wannan jahiliyar, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, sai gashi Allah ya tayar mana da manzo, ya aiko mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, manzonmu mun san nasabarsa, mun san gidan da ya fito. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewarsa. Fada'ana ilallahi, yana zuwa sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, lin wahidahu wa na'budahu, mu kadaita shi da bauta. Kun ji abu na farko? Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya fara shine kadaita Allah da bauta, saboda ga inda wannan ya gurɓata a addinin ka, komai ya gurɓata.
Na'am.
Idan an kwantar da mutum a kabari, annabin ne ya ce abin da na fara tambayan ka, waye ubangijinka? To in ka hada shi da wani, zaka ce shi ne? A dai ka ce su.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? Shi dai wala kiri zai tambaye ka ne, sunansa Nakir. Ya zo a cikin hadisin al'imamu Tirmizi, Munkar wa Nakir. To Nakir din ko Munkar din shine Hausa suke ce mishi wala kiri. Aka sunan yayi.
Ai. Allahu Akbar. Allah.
Abinda za a tambaye kamar rabbuka, waye ubangijinka, kaga ɗaya kenan. Idan biyu ne, kaga daga tambayar ka faɗi. In ka haɗa shi da wani, kaga su da su tambaye ka waye ubangijinka, kaga ubangiji ɗaya ne, kai kuma biyu ko uku ko huɗu ka bauta ba. Jama'a, mun fahimta? To shine abu na farko, kaɗaita Allah da bauta, shine ma'anar la ilaha illallah. Abu na biyu, ‘yan uwa, wato kar ka ɗauka idan ka faɗi la ilaha illallahu kuma za ka naɗe hannunka ka zauna, ka ɗauka ka gama sauke hakkokinta. A'a, aiki ne a cikinta.
Saboda ka da yawa sai a ce to mutumin da yake cewa la ilaha illallah, eh, la ilaha illallah ai magana ka faɗa, aikinka zai tabbatar da maganan ko ya ƙaryata magana. Mutane nawa ga su a Qur'ani Allah yakan ambace su, sukan ce su mu'mine ne, Allah ce wa ma hum bi mu'minin. A wani ce ƙarya suke. Ai ayyukansu ya tabbatar da ƙarya suke. To shine abin da kalmar shahada take ɗauke da shi. La ilaha korewa ne, illallahu tabbatarwa ne. Saboda haka ba a cewa ka yarda Allah shi kaɗai ne abin bauta, gobe kuma a ganka kana kiran wani koma bayan Allah. Kaga ai la ilaha illallah bata cika ba. To dole sai ta cika. Saboda haka faɗinka na la ilaha illallah, faɗinka na Muhammadun Rasulullah alaihi salatu wassalam, to wannan bai nuna ka gama aikin ba. Akwai hakkokin da suke da shi da sharuɗa da komai wadda sai ka sauke su. Yarda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan kore tunkuɗe duk wani abu kuma da ake bauta koma bayan Allah. Shi yasa wannan hadisin Jabir da muka karanta, hadisin Ja'far da muka karanta, ai da ya ce wa kunna fa kunna ala dhalik hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu fada'ana ila Allahi linwahidahu wa na'budahu. Sai ya ce wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi min alhijarati wal awthan. To kaga an samu la ilaha illallah ko la ilaha illallah. Mu kadaita Allah da bauta, sai ya ce kuma mu tubu da mu da iyayenmu daga duk abin da muke bauta wa koma bayansa na duwatsu da gumaka da dukkan abin da ake bauta koma bayan Allah. Ashe idan ka furta kalmar shahada, to kuma sai ka kore duk abin da ake bauta koma bayan Allah. Amma in ka furta kalmar shahada sannan ka gayyato wani abu kuma da ake bautarsa koma bayan Allah, ko ka haɗa Allah da wani a cikin bauta, to kaga la ilaha illallah ka ta samu gibi. Ƴan uwa muna fahimta? Fada'ana ilallahi lin wahidahu, don mu kadaita shi da bauta, wa na'budahu, mu bauta mishi. Sai ya ce wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una, sannan mu tubu daga abin da muke bauta da mu da iyayenmu min dunihi koma bayan Allah, min alhijarati na duwatsu, wal awthan, da kuma sauran ababen da ake bauta musu koma bayan Allah. Ashe kenan in ka rungumi la ilaha illallah sai ka barranta kuma daga duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim Allah ke ba da labarinsa a cikin suratul Zukhruf, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun.
قال إبراهيم وقومه إنني براء مما تعبدون.
Illa alladhi
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Allah ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa da mutanensa, innani bara'un mimma ta'budun, na barranta, na yi bara'a ma duk abin da kuke bautawa. Sai ya ce illallazi fatarani, wadda na riƙe kawai iya wadda ya halicce ni, ya kage halitta na. Kaga la ilaha illallah ta shigo. Innani bara'un mimma ta'budun shine la ilaha illa allazi fatarani, shine illallah. Haka ake kadaita Allah da bauta. Ba ka faɗa ka zauna ka ci gaba da jawo waɗansu ababa kana shigar da su cikin harkokin Allah.
Allahu Akbar.
Shi yasa zaka ji laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
إلى قومه إني لكم نذير مبين.
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To haka zaka ji Annabi Nuhu, malakum min ilahin gairuhu. Annabi Hudu, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu. Annabi Salihu, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu. Annabi Shu'aibu, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu. Bayan ka karɓi Allah a matsayin abin bauta, to kuma sai ka yaƙi duk wani abun bauta koma bayan saka mishi bara. Amma cewa ka yarda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, amma cikin nau'ukan bauta akwai wani da kake juyar da shi zuwa ga wani Allah, akwai wani nau'in bauta da kake yi ma wani koma bayan Allah, to yanzu la ilaha illallah bata zauna ba. Jama'a mun fahimta? Saboda ka korewa ne da tabbatarwa. Kore kowane abin bauta bai cancanta ba, bai dace ba, bai kamata ba, ba hakkinsa ba ne ba. Waye mai hakkin? Shine Allah. To wannan shi ke nuna cewa abu na farko da musulunci ya zo da shi ka karɓa, to kuma sai a je kan nabi. Abu na uku shine wato ka lura shi kuma duk abin da za a bauta koma bayan Allah, kuɗin goro Allah ya mishi. Domin da yawa idan sun zo suna so su rubta da mutane, in aka zo fassara wani abun bauta koma bayan Allah sai dinga cewa dodanni. To kaga kai in an ce ma dodo, in an zo ma da wani shehi ko wali, kaga ai kai ai zaka karɓa, zaka karɓa. Duk abin da koma bayan Allah, duk inda Allah ya zo maganan bauta, in ya ambaci kansa, to duk abin da ba shi ba yakan ce ba abin bauta ba ne, duk wanda ya bauta mai ya yi shirka. Yanzu ai Larabawa da yawansu ai gumaka suka bautawa, wasunsu mala'iku suka bautawa, irin mutanen Annabi Ibrahim gunki suka bautawa, Nasara Almasihu suka bautawa, Yahudu Uzairu suka bautawa, amma duka kuɗin goro Allah ya musu, ya ce kafirai ne. So ba ana kallon wa aka bautawan ba ne, ana kallon hakkin Allah ne. E, wadda ya yi bautan ya yi shirka, abin da ya yi sunanta shirka. Wadda aka bautawa yana da hali biyu: idan ya sani ya yarda, ya zama ɗagutu. In bai sani ba, ba da yardansa ba, ya barranta. Jama'a mun fahimta? Saboda haka wajen bautan wani Allah, duk abin da ka riƙe, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la.
أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Kaji, min dunillahi. Min dunillahi kawai. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina ta'buduna min dunillahi, haka ne ko? Tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, to annabawa da manzanni duka min dunillahi ne, mala'iku min dunillahi ne, kowa min dunillahi ne, ba wadda ya isa a bauta mai. In an bauta mai, to sai a ce an bauta ma wani koma bayan Allah, to hukuncin an yi hukuncin shirka wa Allah. Jama'a mun fahimta? Mathalul ladina takadu min dunillahi awliya.
اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Wallazina tad'una min dunillahi.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من
Min duni ma yamlikun in tad'uhum la yasma'u du'akum.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم
Walau sami'u mastajabu lakum.
استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشركم ولا ينبئك مثل خبير.
To idan Allah ya zo korewa, Kawai abin da Allah ke ambato min dunihi ko min dunillahi, kawai koma bayan Allah. Akwai annabin da shi Allah ne? To ba a riƙe shi abin bauta. Akwai mala'ikan da shi Allah ne? Ba a riƙe shi abin bauta. Akwai wani salihi wadda shi Allah ne? Ba a riƙe shi abin bauta. Kawai idan aka zo ka riƙe wani abu koma bayan Allah, kawai za a ga Allah ka riƙe ko ba Allah ba, ba Allah ba. To kawai duk abin da ka riƙe ka yi shirka ma Allah. Matukar bautarsa ka yi. Ai yanzu Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ai ya tsaye da shi akan maganar Nasara a ranar alkiyama.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
إذ قال الله, Allah ya ce lokacin da Allah ya ce ya Isa bana Maryam, ya kai Isa ɗan Maryama, a anta qulta linnasi, kai ne ka ce wa mutane, ittakiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, ku riƙe ni da ni da mamata koma bayan Allah? Allah ce kai ka gaya musu. Kaga da shi da mamasan Allah kawai sai ya sa min dunillah. A anta qulta linnasi ittakiduni ilahaini ko min dunillah, kai ne ka gaya wa mutane ittakiduni, ku riƙe ni wa ummiya da mahaifiyata min dunillahi kuma bayan Allah? Ko shi aka bautawa, tunda shi ba Allah ba ne, an yi shirka. Dalilin da yasa Allah ya kira su kafirai kenan.
Allahu Akbar.
Kuma watan ka kalli haɗarin abin, wato idan ka yi laifi ma Allah sai ka tuba ka koma zuwa ga Allah, maganar ma ba za a tada ita ba ranar alkiyama.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu
Annabi ya ce wadda ya tuba ma laifi kamar bai yi ba ne, daidai ne da bai yi ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ina so ku duba girman maganar nan. To amma idan shirka ne, ba fa kayi ne ka tuba ba, raba maka aka yi, sai an kira ka an tambaye ka. Shi ba bai fa bauta wa kansa ko mamansa ba, wasu ne suka bauta mishi, bai yarda ba, ba da izininsa ba, amma sai da aka kira shi akan magana. Wato ka gane yadda ƙazantan shirka take, ka dubi yadda Allah yake ɗaukan maganan shirka da girma. Jama'a mun fahimta? Qala subhanaka, sai ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin. Yace ai ba zai yiwu gare ni na faɗi abin da ba haƙƙi na ba. Bauta, ya ce Allah bauta me ya haɗan da bauta? Yace ba haƙƙi na ba ne, ba zai yiwu na ce amun abin da ba haƙƙi na ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Yace Allah in kuma na faɗa na ce su bauta mini, Allah ka san na faɗa, in ban faɗa ba ka san ban faɗa ba. To ba bai faɗan ba, bai faɗan ba. Duk ayoyin nan zaka ji innal ladina tad'una, wadda kuke kira koma bayan Allah. Saboda haka daga lokacin da mutum ya zo ya tuntube zai faɗi sai ya kira shehu, to an samu matsala. A an samu matsala, an samu matsala.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yau a to yadda abin yake, don Allah kai ka tsaya ka fahimci addinin ka da kyau. Mu ɗauki farkon manzo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Allahu Akbar.
A suratul Qamar Allah ce kadzabat qablakum qaum nuhin fakadzabu abdana.
نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب
Allah ya ce kadzabat qablahum qaum nuhin, kafin mutanenka su karyata ka, Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu sun karyata Annabi Nuhu. Fakadzabu abadana, Allah ya ce sun karyata bawanmu, wa qalu majnunun wasdujir, suka ce mishi mahaukaci, suka mai barazanan kisa. Fada'a rabbahu, sai roki Allah.
Fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Yace Allah, an yi rinjaye a kaina. Allah, an mun taron dangi, fantasir. Yace ka taimake ni.
Allahu
An ƙaryata shi, an yi yunkurin kashe shi. Ku ji maganan fada'a rabbahu, sai ya ɗaga hannu ya roki Allah.
Allahu akbar.
To yanzu wani in shine sai ya roki Annabi Nuhu. Allah sai na shi ma Annabi Nuhu lokacin da waje yayi waje sai ya kira Allah. To idan Annabi Nuhu za ta matse mishi ya roki Allah ka kawo mun ɗauki, akwai wani riƙaƙƙe da ya isa ka shiga matsala ka kira shi?
Babu. Babu.
Wallahi tallahi babu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi kuma duk wannan gajiyawar arma Allah ya samar da ita ne tsakanin bayi da mafiya daraja don ya bayyanar da Allahntakarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mafi tsadar abin da Annabi Nuhu ya tallata a duniya shine shari'a. Shekara 950 yayi yana wa'azi a zo a bi Allah a shari'a, ɗansa sai ya kangare. Idan Annabi Nuhu ya san hanyar da zai bi ya shiryar da ɗansa, zai bar shi ya ɓata? Akwai wadda yake da shari'a a hannunsa?
Allahu akbar.
A shekara 1000, shekara 50 ne babu, zallan wa'azi yake yi a shiryar da mutane zuwa ga Allah. Da matarsa da ɗansa suka fanɗare suka kafirce, don Allah jama'a, idan Annabi Nuhu ya mallaki shiriya, zai bar yaron nan ya mutu a kafirci?
Na.
Qul innal huda hudallah.
Allahu akbar.
Shiriya ta Allah ce. Yana daga cikin abin da ya taɓa Annabi Adam har ranar alkiyama, Annabi ya ce Annabi Adam na maimaitawa, shine cin itaciyan nan da yi.
Allah.
Cin itaciyan nan da yi ta taɓa shi. Ka dubi girma irin na Annabi Adam, matsayi da daraja irin na Annabi Adam, kai kololuwa a wajen annabta irin na Annabi Adam. Shaiɗan ya zo ya saƙa mishi abin da ya saƙa mishi, ya ci in itacen nan. Akwai kai wadda ya isa in ba Allah bai iya tsare ka?
Babu. Allah.
Wai ka ɗauki ɗanka wai ka kai ma wani, wai zai je mishi, wai daga yau wai ya daina. Wallahi ƙarya ne. Shi ma mai mishi addu'an wallahi bai isa ya hana ɗansa yin wannan abu ba. A dai ɗaga hannu a roƙi Allah ya shirye shi, amma wallahi ba yi da tofin da zai mishi wai ya shiryar da shi, wallahi babu. Ya dai kawai in ya ganka gara shi kenan.
Gaskiya ne.
Idan akwai wannan tofin, Annabi Nuhu shi bai san tofin ba?
Na. Sosai. Haka ne.
Dukka bi manzannin nan. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ɗaya daga cikin abin da Allah ya ambata sai ya ce da shi da maman kana ya akula ni ta'am. Allah ya ce ai suna cin abinci kawai don a nuna maka ba Allah ba ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To dukkan waɗannan ababa hakki ne na Allah shi kaɗai. Wallahi in ka shigar da wani ciki, in ka shigar da wani ciki, ka yi wa Allah tarayya. Ka yi wa Allah tarayya. Ka fahimci haka. Duk abin da kake ciki, Ubangijinka ɗaya ne, mai gudanar da rayuwarka ɗaya ne, mai ma sakamako ɗaya ne, shine Allah. In ka shigar da wani cikin wannan sabga, ka yi wa Allah tarayya kuma ka taɓe. Jama'a mun fahimta? Darasinmu na jibi Laraba za mu yi ne akan Allah shi kaɗai ne cikin ayyukansa. Shi kaɗai ne.
Allahu akbar.
Shi kaɗai ne cikin ayyukansa. Eh. Allah bai taɓa ba mu wani ko manzo ko sakan uku ya ce to kai gudanar da abu kaza ba. Shi yake gudanar da kayansa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bai taɓa ba ma wani ba.
Allahu akbar.
Bai taɓa ba ma wani ba. Ba a taɓa ba ma wani steering ba.
Allahu akbar.
Sai dai ya ce mishi yi kaza, Kar ka yi kaza, yi kaza, amma ce ɓangare kaza ko ɗanka a ce to kai yanzu kula da shi, Allah ya ƙi. Wannan 'ya'yankan da ka gani kawai sai abin da ka gani. Sai abin da ka gani shi ke gudanar da kansa. Kar ka shigar da wani cikin wannan sabgar. Abin da yake buƙatar riko da sababi, ka yi riko da sababi. Abin da ke buƙatar ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka sauke hakkin da yake kanka. Amma a juya abun ya yiwu ko kar ya yiwu, wallahi sai Allah.
Allah buwayi.
Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah sa.